Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha namu na fassarar tafin hannu, a inda za mu dinga kawo muku fassara akan kowane tafin hannu, zanen tafin hannu da yake hannun mutum. Wanda a yau insha Allahu za mu yi magana ne kamar gabatarwa ne kafin mu zo mu fara ɗaukan zanen hannun ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuke gani a wannan hoto shine akwai zane da aka yi shi da green line, da green za ga an rubuta lifeline. Kana akwai wanda aka yi da blue, aka ce shine headline. Kana akwai wanda aka yi da purple, aka zo aka ce shine money line, wanda kuma wanda aka fi kiran shi da fate line. Kana aka yi shi da ɗan ja, kamar ja ɗin da bai fito sosai ba, aka kira shi da heart. Sai kuma ja wani ɗan ƙarami ne da ake gani, aka kira shi da marriage line. To za mu ɗan yi gabatarwa ne don zai yi wahala ka ga wayannan zanunnukan babu su a hannun mutum, sai dai kamar shi fate line ɗin nan, wannan money line ɗin kenan, wasu za ka ga ma ba su da shi, ko kuma ka ga wasu nasu gajere ne. Duk dai yana da ma'ana, duk da ka gan shi a tafin hannu, a tafin hannunka yana da ma'ana. Amma wannan kawai gabatarwa ne muke yi, ko kuma in ce muna so mu gaya muku ne ya sunayensu suke, saboda ko a cikin bidiyoyinmu na gaba idan kun zo kun ji muna lifeline, kun san menene lifeline. Muka ce fate line, kun san menene fate line. Haka zalika idan muka ce headline, kun san menene headline. Haka muka ce heartline, kun san menene heartline. Muka ce marriage line ko relationship line, kun san me ake nufi a wajen. Wanda shi fassarar tafin hannu ya samo asali ne, ba abu ba ne wannan zamanin, a'a, abu ne wanda ya daɗe a duniya, ilimi ce daɗaɗɗa wanda ta daɗe, sai dai wasu yanzu suke sanin ilimin. Kuma a zamanin nan hankalin mutane da yawa ya karkata akan shi wannan ilimin, wanda ya sa haka muke so mu dinga kawo al'umma fassarar ita tafin hannu. Duk abin da ka gani, Turawa sukan ce shi zanen hannu kamar manual ne, ko kuma in ce taswira ne kenan ko a Hausance, da take nuna direction ko kuma yanayinka, yanayin da kake ciki a yanzu da kuma abin da ka a gaba. Shi wannan ba tsafi ba ne, ba shirka ba ne, ba komai ba ne ba, ilimi ne wanda Allah ne ya saka a tafin hannunka, wanda idan ka san shi ba zai zame maka gaibu ba, zai faru a rayuwanka wanda zaka ce zaka gan shi dole dole a tafin hannunka. Wani ilimin Allah in bai so ka sani ba, ba zai fito a tafin hannunka ba. Idan kuma Allah ya so ka sani, sai ka ga zanen tafin hannunka ya nuna. Kuma ka sani shi zanen tafin hannu yana canzawa, yana canzawa ƙwarai-ƙwarai. So za mu ɗauka zanen ɗaya bayan ɗayan mu gabatar da su, wanda kamar shi lifeline wanda aka yi zane da koren nan, yana nufin, ko kuma in ce a shi kan zanen lifeline ɗin, a nan ne ake gane lafiyan jikinka da kuma yanayinka a zahiri. Shin kai mutum ne mai kuzari ko kuma rashin haka? Shin kai mai lafiya ne ko kuma rashin haka? Shin kana misali ka taɓa yin rashin lafiyan ne ma ka warke? Ko shin wasu ma ƙwararrun sukan iya gane yanayin tsayin, ba za a iya a ce ga asalin shekaran ba, amma dai za a iya a ce daga shekara kaza zuwa shekara kaza wani abin zai iya ya same ka, in ma hatsari ko mutuwa ko sauransu. Wannan kamar yadda na faɗa, idan ka gan shi a zanen, in ya fito a tafin hannunka, idan ka san ilimin, To bai zame maka gaibu ba, Allah ne ya so ka sani. Idan kuma bai fito ba, to wannan abu ne wanda Allah bai so ka sani ba, ko kuma zai iya fiton ma kai baka san fassararsa ba, kaga ya zame maka gaibu. So shi a lifeline nan ne muke gane lafiyan jikinka na zahiri da baɗini, da kuma yanayin yadda lafiyanka zai kasance zuwa gaba ko kuma a baya abin da ya faru. Sai kuma heartline. Shi heartline, ko kuma a ce mashi love line ɗin, to shi a wannan layin nan ne ake gane yanayin soyayya da kuma emotion, yanayin shin kana cikin farin ciki ne ko kuma sadness, kuma soyayya dai ana gane. Shi ma ta wani ɓangaren har yanzu ana iya gane ko kuma irin heartbreak hakan nan, irin ya zan ce ne, irin kamar misali wani abu ya same ka wanda baka tsammanin sa ta ɓangaren ko yaudara ko wani abu, ta wannan heartline ɗin ana ganewa. Shi ma ta wani ɓangaren akwai wani zanen da zai iya gitta a kai ko kuma ya nuna a kai, wanda za a iya gane cewa baka da lafiya, har ma idan kana da irin ciwon zuciya ko kuma wani irin ciwo ma ana iya ganewa a wannan heartline ɗin. Sai kuma money line, ko kuma yawanci ana kiran shi da fate line gaskiya. To shi fate line a nan ne ake gane aikin da ya dace ka yi ko kuma kake yi, da kuma a rayuwarka a gaba, ma'ana ta ɓangaren sana'a ko aiki, wanda a turanci ana ce a nan ne ake gane career and fortune. So nan ne ake gane dai aikin da kake da sauransu, da kuma yanayin inda kuɗi zai zo da sauransu dai. Sai kuma headline. Headline shine wannan wanda aka zana shi da blue, wato headline. To a nan ne ake gane ilimin mutum da kuma yanayin ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, wanda a turanci za a iya a ce fassarar ne yana ɗan yin sa ne, amma a turance dai yana nufin intelligence and mental. To a nan ne ake ganewa. So ba dai shi kaɗai ɗin ba ma, akwai wasu layiyyuka wanda idan ka duba zanen hannunka za ga wasu ƙanana ƙanana. Wayannan dai su ne da yawanci za ka gan su manya, shi isa nake gabatar muku da su a yanzu. Sai nan ja ɗin ɗan ƙarami wanda aka ce marriage line, wasu su ce marriage line, wasu su ce relationship line, duk dai da ka ɗauka daidai ne. To shi a nan ne ake gane wani shekara za ka yi aure, shin matanka nawa, shin ka taɓa yin aure ka rabu da matarka, ko kuma kin taɓa yin aure kin rabu da mijinki, shin kina soyayya yanzu ko kana soyayya ko kuma ba ka so dai da sauransu. Duk ana ake ganewa. Shin mijinki ya mutu ko kuma a matarka ta mutu, duk a wannan layin ne ake gane a yanayin zamantakewa na aure ko kuma soyayya a wannan marriage line ɗin. So sannu a hankali za mu dinga kawo muku abubuwa, za mu dinga ɗau zane ɗaya bayan ɗaya da yanayinsu yanda yake. Idan ya karkata ya je hanya kaza ko kuma ya miƙe ya yi kaza, ga abin da yake nufi. Wannan shine dalilin mu da muka buɗe wannan tasha namu. So domin a dinga bibiyan mu, za mu so a ce duk wanda ya kalla bidiyon nan ya mana subscribe domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na dinga kawo muku bidiyoyi akan fassarar tafin hannu. Mun gode, mun gode. Salamu alaikum.